Nan kuma za ku ji yanda ƙasar Jamhuriyar Nijar ta fitar da sanarwa akan nasara da ta yi na hallaka 'yan ta'adda sama da guda 100 a wani farmaki na mayar da martani da sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka kai a kusa da iyakar ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar Burkina Faso. Kafin mu shiga cikin
Sojojin Jamhuriyar Nijar sun tabbatar da kisan 'yan ta'adda fiye da 100 a wani samaman da suka kai ta sama da ƙasa da maɓoyar 'yan ta'adda a yankunan da ke iyaka da Burkina Faso. Rundunar sojan Nijar ɗin ta ce ta kashe mayaƙan ne a matsayin martani kan wani mummunan harin da aka kai mata na ta'addanci wanda masu da'awar jihadin suka yi ikirarin kaiwa a makon da ya gabata tare da kashe akalla sojoji 20. Ko ba idan samaman ma rundunar sojan ta Nijar ta ce ta kuma hallaka wasu ƙarin 'yan ta'adda takwas tare da kama wasu 19 a wani samame mai haɗe da bincike da ta kai kan kasuwannin yankin Donguro da Bankilare da ke iyaka da Burkina Faso. Ƙungiyoyin da ke ikirarin jihadi dai yana ci gaba da cin karensu ba babbaka a yankuna da dama na yammacin Jamhuriyar Nijar, musamman ma Tilaberi, wanda ke da iyaka da ƙasar Mali da Burkina Faso, inda suka hallaka ɗimbin fararen hula.
To lallai dai a wannan makon sojojin ƙasashen AES sun yi gagarumar nasara da kuma ƙwazo na a zo a yaba musu, inda ga baki ɗaya ɓangaren ƙasashen guda uku kowacce sun gudanar da wani samame na musamman, musamman ma wanda aka yi a tsakiyar mako irin ranar Talata da kuma daren Litinin, wanda sojojin ƙasar Burkina Faso da Mali su ne suka fara gudanar da wani samame, inda gabaki ɗaya an kashe kimanin sojoji 400 da wasu 'yan kai, inda wasu alƙalaman lissafi suka fitar da sanarwa a jimilce. Wannan da yana zuwa lokacin da ƙasashen suke ci gaba da yaƙi da ta'addanci na ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi da ake fama da su a cikin ƙasashen na AES. Sai dai kuma al'umma da dama suna jinjinawa suna kuma yabawa da ƙoƙarin da ake yi, duk da kasantuwar wasu kafofin yaɗa labarai mallakin ƙasashen waje ba su ƙoƙarin fitar da takaitattun labarai, ba su fitar da labarai na gaskiya ingantattu akan abubuwan da yake faruwa, duk da kuwa yanda ƙasashen suna da kafofin yaɗa labarai na mallakin ƙasa. Amma kasantuwar cewa al'umma sun fi bibiyar wannan kafofin yaɗa labarai na ƙasashen Turai, hakan ya sanya ake mayar da musu tafiyar baya. Hakan yake nunawa da cewa ƙasashen guda uku ba a fitar da sanarwar abubuwan da suke yi na musamman, ana fitar da wasu abubuwa dai wanda ake ra'ayi, wanda ƙasashen gabaki ɗaya sun yi kira kuma sun yi tir da Allah wadai da wannan mummunar aƙida da wasu kafafen yaɗa labarai suke yi, inda suke ƙoƙarin yaɗa abu mummuna lokacin da ya faru da ƙasashen, kuma suke ƙoƙarin ɓoye abubuwan da suka yi na a zo a gani, wato abun ƙwarai da suka yi na a jinjina musu irin nasarori da suke samu a lokaci zuwa lokaci wanda sojojin suke samu. Kafofin yaɗa labarai mallakin ƙasashen waje ba su fitar da sanarwar, idan kuma ta kama dole sai sun fitar, to suna fitar da abin da suka ga dama, ba abin da hukumomin ƙasashen suka bayyana ba. Wannan dai yana zuwa muku ne daga tashar Zandar TV Benchcard, inda muke kira ga al'umma su san irin kafafen yaɗa labaran da za su ringa bibiya, musamman ma wannan kafofin yaɗa labarai na ƙasashen Turai suna adawa da gwamnatocinmu na AES. To kada dai ku shafa, wannan labarin yana zuwa ne daga Zandar TV Benchcard. Muna ƙara tuna muku da cewa a ƙarshen makon nan ranar Asabar idan Allah ya kai mu, gwamnatocin ƙasashen guda uku na yanki na ƙasar na ƙungiyar AES za su gudanar da wani muhimmin taro a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda ake a gayyatar al'ummar Nijar gabaki ɗaya su fito kwansu da kwarkwata domin su zo su tarbi wannan shugabannin a filin jirgi na Diori Hamani ranar Asabar idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu da rai da lafiya.
Zamu je Jamhuriyar Nijar, inda gamayyar ƙungiyoyin fararen hula da ke ayyuka a fannin kare haƙƙin bil'adama suka yi wani zama domin duba halin da ake ciki na kare haƙƙin bil'adama a ƙasar tun bayan juyin mulkin da ya gudana a ranar 26 ga watan Yuli, kimanin shekara guda kenan, inda suke ganin ya kyautu su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen sa ido da duk wani abun da ka iya kasancewa lamari ne na take haƙƙoƙin bil'adama domin yin hannunka mai sanda ga hukumomi. Wakilinmu a Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Duk da cewa waɗannan ƙungiyoyi ba su fito ƙarara suka bayyana wasu nau'ika na take hakkin bil'adama, amma kuma sun ce wannan haɗuwa tasu za ta ba su damar bi sau da kafa domin zaƙulo duk wasu halaye da za su kasance na cin zarafi ko kuma take hakkin bil'adama a wani mataki na taimakawa gwamnati ko kuma an karar da ita domin ta ɗauki matakan da suka dace.
Hinsa Garba Saidu shine jagoran wannan ƙungiya ta CRD masu sa ido kan take hakkin bil'adama da ci gaban demokuraɗiyya.
Kun san tun da an ka samu wannan milkin na sojawa sun zo, kun san akwai kundi-kundi wanda ya kamata su kula da kare haƙƙin ɗan adam. To yanzu babu su, kaman sai inda ya da sauransu ba su nan. To saboda haka ne muka ce to ya kamata mu 'yan hula wanda suna aiki bisa kan kare haƙƙin ɗan adam mu gane ma juna, mu yi magana tsakanin mu, musan menene yaya za mu yi saboda a kare haƙƙin ɗan adam.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin jama'a dai irin su Alternative Espaces Citoyens, wadda tun farko aka san su da fafutuka wajen kare haƙƙin jama'a, da sauran ƙungiyoyi irin su GMET da ke kare haƙƙin bakin haure da dai sauransu, na ganin cewa shi wannan mataki na kiyaye haƙƙin bil'adama shine ke ƙara darajar ƙasa a idanun duniya. Yahaya Badamasi ɗan ƙungiyar farar hula ne mai fafutukar kare haƙƙin jama'a.
Da haka kenan, ko a tafarki na demokradiyya ko a tafarki na mulkin soja, hakkin ɗan adam ya kamata a ce an kare shi, saboda batu ne ake na ɗan adam a jimilce. Shi kuma ba magana mutum ɗan adawa ba ne ko wanda ba ɗan adawa ba ko kuma wani kabila. A an dai ka kasance ɗan adam, to akwai haƙƙin da wannan yarjejeniyoyi ne suka baka dama ka ci moriyarsu.
A fuskar wannan ƙungiya ta FCR da Umaru Sule ke jagoranta, masu fafutukar kare hakkin jama'a da ci gaban demokuraɗiyya na ganin cewa kafa irin wannan kwamiti shine daidai domin hakkin ɗan adam abin kiyayewa ne.
Saboda irin wanga mulki dole ne sai an sa ido, don haka kafa musamman wani kwamiti na horar hula waɗanda za su iya kula da haƙƙin bil'adam abu ne wanda muna ganin idan aka yi shi kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Za a iya cewa dai wannan mataki na waɗannan ƙungiyoyin kare hakkin jama'a mataki ne tamkar na rigakafi ko kuma falkawa daga barci a fannin sa ido kan kare hakkin bil'adama a ƙasar ta Nijar. Amma kuma a cewar Dauda Tankama, mataimakin shugaban ƙungiyar MNSP 'yanci masu fafutukar kare kimar ƙasa, na ganin cewa ya zuwa yanzu dai komai na gudana cikin tsanaki a ƙasar ta Nijar.
Mu a matsayin na masu sa ido cikin koko kare hakkin ɗan adam, ba mu ga wani abu ba zahiri a hili na taka hakkin ɗan adam, na cin zarafin ɗan adam a yanzu da cikin yanayin da kuma duka Nijar muke, kowa ya san abin da ake na ana yi. Ana biyan mutane a hankali. In ka ga mutum da ya ce an ci zarafin shi, to sai dai yalla wanda ya taɓa kuɗin ƙasa kwallaf ta kira shi, in wannan ne cin zarafi shine wannan cin zarafi.
Gamayyar ƙungiyoyin dai bayan dogon nazari sun gano cewa maimakon kowace ƙungiya ta kaɗi gabanta kan wannan aiki na kare hakkin bil'adama, gama ƙarfi da ƙarfe domin aiki tare shine zai sa a cimma buri dangane da duk wani bincike da za a aiwatar a fannin cin zarafi ko take hakkin bil'adama a faɗin ƙasar ta Nijar domin a kawo gyara. Salisu Bukari.
Wahala. Yanzu zan koma bisa zancen mai. Ni ina goyon bayan a rage mai tun daɗewa. Amma abin da nake gudu, sai gwamnati ta kame a yi, sai an yi instoran wasu, ko da yake ni ban san ma ina Faransa nan cikin harkar da ɗin Hausa. Kenan sai an sa wasu abubuwa waɗanda ya kamata a kula da su. In ya zamanto shan essence ɗinmu na cikin gida ne za a rage muna don mu ƙaru, to sai an ɗauki matakin da Nigeria litar nawa yake, tunda su dai Burkina ko sun ɗauka mamu da Mali babu laifi, saboda duk abin da ake na zumunci sun gwada muna. Amma Nigeria yau a ce an sassakato mai Niger, ƴan Nigeria suna kewayowa, suna zakwa, suna kwashewa, kuma suna shigowa da shi suna saisuwa, ko suna cikakken suna saisuwa. To wannan mataki sai an ɗauke shi kamin essence ɗin ya fara aiki. Kamin ya fara aiki gwamnati ta rage, to wallahi sai an ɗauki matakin cewa wannan kamar yadda Tanja su.
Wataƙila shi yasa aka ce kwamiti ya ta yi nazari.
Wala ai President Tanja ai dama ce ya yi essence sai an ka ɗebe wanda za a sai suwa don a samu wasu 'yan kuɗi. Kai shi dama farkon gino essence ga President Tanja cewa ya yi saboda kuɗin da ake ɗauka a kai wata ƙasa a sayo shi a kawo Nijar ta yi amfani, su zamana nan Nijar, in ma haka nan ɗaya na ce ya isa, ba sai an saida ba. To yanzu Allah ya ba mu ana saida ko? To kenan a yi hankali. Kuma farashin nan shin kasan shi farashin essence mondial ne. To yanzu Farashin wanda mu muke son mu sa A nan cikin gida, aske ba zai cuta mana ba.
a nan cikin gida. Duk wannan nazarin shi na za.
Eh, yana iya cuta mana fa, a yi hankali, paske shi isansa haraka shi mondial ce, ba haraka ƙasa guda ta ba. Ka dibi ka ce ƙasa akwai essence, ana nan ana sai da kaza, ba haka nan bane. Mutum ko ƙasar ku akwai essence, akwai ƙungiyar da take gérer vente na carburant duka gaba ɗaya. Kenan ba yiwuwa farashin duniya.
Farashin duniya da aka
Kenan kan mu mu fara sai suwa dala kaza. Ni na daɗe tun harko na ce a rage, ni tun harko ma na azaba kai war haka ba rage carburant ba, paske shine premier wanda ɗiyan ƙasa suka jira hiyar shinkawa, in gaya maka.
Hiyar shinkafa.
Kamar yadda Alhaji
Ƙasa shi ragowar farashin mai yana karya kayayyaki da yawa.
Da an ce an rage mai yau Nijar, kana ganin kamar sallah ne ga mutane. Ba ma shinkawa, ita shinkawa kaɗin ta bai, amma shi mai da an ce yanzu an rage, wallahi kamar sallah ne ga
tana iya kai ga shinkafa, tun da wajen dakon kaya.
Eh, wajen dakon kaya, kaga dole kenan a samu ragowa. In essence yana da sauƙi, kaga dole a samu ragowa.
Eh, haka ne wallahi, haka ne.